Wasu na ta magana cewa ya kamata a daina maganar ɗan Bello da Balalau, ana so a kawar da hankalinmu ne daga abin da ya faru ga kisan da aka ma 'yan uwanmu a Edo. Na rantse maka da Allah, ɗan uwanka na jini, ɗan uwanka na addini, ɗan uwanka na ɓangaranci, ɗan arewa zai iya ba da ƙofa a maka kisan da ya fi wancan kisan da aka ma 'yan uwanka kudanci illa da muni. Su waɗancan ai kisa ne aka yi na zahiri, kowa ya gani. Mutum miliyan nawa aka kashe arewa kisa na ma'ana? Duk ba da cin hancin ba ne? Ba cin hancin ya kashe arewan ba? Su waɗancan hadda suka iya tare 'yan arewa suka masu yankan rago, suka kashe su, suka ƙone. Shin sun samu damar ne ba sai da 'yan arewan suka ba da daman ba? Yanzu kai ka isa a nan kudu kama nan arewa kama 'yan kudu haka? Saboda me? Saboda 'yan kudun ba su sayar da su ba, shugabanninsu ba su sayar da su ba. Mu kuma nan shugabanninmu na arewa sun sayar da mu. Ba mu da kima ko daraja ko yanci, ba mu da mutunci alaji. An yi lokacin da fa a ƙasar nan fa mutum ɗaya aka kashe, ɗan iska ma ne, ɗan iska ne, maƙiyin Allah, ba musulmi ne, kafiri ne, a kudanci a Lagos aka kashe shi. Sai ga shugaban ƙasa ya tashi musamman ya je me? Ya je jaje. A lokacin da a arewa an kashe ɗaruruwa, bai taɓa zuwa ba, sai dai ce Allah wadai. Kai yanzu idan masu ƙimar mu da darajar mu da mutuncin ba su sai da mu ba, an isa mana wannan abin ne? Malami ya faɗi gaskiya mana. Kuma kada a kawar da tunaninku daga abin da ya kamata ku fahimta. In dai ana zargin mutum da cin hanci da rashawa, ko ma waye, to kamata ya bincike shi. Shi ɗan Bello ya kawo da hujjoji, ga bayanai, details, komai da komai. Su masu akar makallawa sai su kawo, idan an ba da kwangilan nan, an bayar, amma aikin da ya ce ba a yi ba, ga aikin, an yi wuri kaza, an yi wuri kaza, an yi, ga shaidu, sai a kawo. Abin ma da ya ce ma ba a yi ba, labari ne, ƙarya ne. Waɗannan akawun da ya kawo na kaza, wane ne banda alaƙa da shi, wane na wane banda alaƙa da shi, abin da ya kamata kenan. Amma batun a ce an raina malamai, yau aka fara raina malamai ne? Ko kuwa malamin wani ne kawai malami shine za a taɓa ya zama an taɓa malamai? Akwai wanda ya fi ƙarfin zagi ne a arewacin Najeriya nan? Na rantse da Allah, ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, wannan da ake zargi yanzu, Shehu Dahiru Bauchi Usman Bauchi ya fi shi kima da daraja da mutunci a idon duniya. Amma wani irin zagi ne ba a masa? Wani ke ce masa ra'asul jarima, har wasu sun ɗauka. Don girma Allah, ku ta ɓangaren ku kun taɓa fitowa kun yi Allah wadai da wannan kalmar da ake furta masa? An taɓa? Sai yau da an ce kun abin nan kuma shikenan sai ku ce a'a. Zancen gaskiya yi shi da wando. A fito a faɗa mutane gaskiya. Har ga Allah, har ga Allah, magana da ɗan Bello ya kamata a bincike ta. Batun a ce ya buɗe ƙofa ta rashin mutunci, ba batun rashin mutunci ba ne. Ai abin da kuka faɗa, kamata dinu tudanu. E, kamata dinu tudanu. Kamar yadda kai haka za a ma. Ka gane ai? Kamata zarau ta hasud. Yadda ka shuka haka za ka girba. Wannan ma Gadon Kai abin da ya faɗa kenan. Ya ce yadda duk kai haka za a yi ma, in ji manzo baban ma'asuma. Ka gane ai? Yadda duk kai haka za a yi maka. In kun buɗe ƙofar rashin mutunci, wallahi summa tallahi sai ya zo kanku. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ɗan Bello, ɗan Bello, ko ma wane ne? Ai shi in ya taɓa wani kana murna, zai zo ya taɓa wanda kake so, ya ma taɓa kowaye. Alaji, to sai me? To na taɓa kaina ma ballanta na wani alaji. A'a, kawai a yi sha'ani za a yi. Wallahi summa tallahi, shugabanninmu na arewa duka sun bayar da mu. Kashe mu raba.
Ake yi, kashe mu raba ake yi, kwangiloli duk ga suna ta kurmusa masu alaji. Kaga malami na tafiya da convoy, malami mutum 30 na biye da shi a baya. Wa ke ciye da su, wa ke shayi da su? Wani kamfani ne aka buɗe wanda ke ba su kuɗin shiga? Malami mota 20 na bin sa baya, hada jiniya. Wani kamfani aka buɗe wanda ke ba su man da suke sha? Kuma da ci ba za a faɗi gaskiya ba. Kai, tsakani da Allah sai mun faɗa. Batun cewa ya kamata a daina maganar ɗan Bello da wannan, wallahi sai mun yi.